Mamaya kashi na ɗaya da huɗu, wato 14. Alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala kashi na 13, gani cikin kashi na 14 littafin Mamaya. Ya samu rubutawa ne daga Hauwa'u Salisu, yayin da ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Mun kwana ne daidai inda dai suka gama zantawa, yanda a ɓangaren Nasir yana cikin kutsawa cikin dabbobin, yana wucewa ya ji wata irin magana wadda bai san irinta ba, bai san abin da ake cewa ba, don haka ne ya juya don ganin mai maganar. Wasu mutane ya gani su uku, amma kamar ba mutane ba, domin yadda suke da kyau, ga wani irin idanuwa da hanci, sai dai ba su da yatsun ƙafafuwa ko alaman ƙafa ma babu, ƙafarsu a shafe take. Ganin baya fahimtar abin da suke cewa ne yasa ya juya ya ci gaba da tafiya abinsa. Ko taku 5 bai yi ba, ya sake cin karo da su a gabansa, sai dai a wannan karo ba su biyar ya gani ba. Cikin fararen kaya ya ga mutane, sai mai ado da kyalkyali ya gansu. Yanzu kuma sai ya ji kamar Larabci suke masa, kasancewar yana jin Larabci kaɗan kaɗan ya sa ya fara fahimta, don ya fahimci tambayarsa suke ina za shi a wannan daji. Shi ma cikin gaurancin Larabcin nasa ya bayyana musu yana so ne zai fice bakin hanya. Lokacin da ya ce hanya ko za su gwada mishi hanyar da za ta kai shi gida, kallon juna suka yi suka sa dariya suka ce ai babu inda za ka iya fita daga cikin wannan daji, domin kana cikin dajin Darul Islam ne wanda matasan aljanu suke karatu a cikinsa. Duk aljanin da aka kawo shi wannan daji to sai ya yi shekara 45 kafin ya iya fita daga cikin wannan daji. Kasancewar ba komai yake iya ganewa a Larabcin ba, hakan yasa ya kasa fahimtar bayaninsa yadda ya kamata. Haka yasa ya gaya musu bai fahimci abin da suke nufi ba samsam. Nan da suka yi ta gaurancin da zai iya fahimta har ya fahimci bayaninsu. Ya dafe kansa yana jin tamkar ciwon kai ne yake son kama shi da ciwon zuciya. Tabbas akwai lugudin masifa tsakaninsa da Abdul bin Uwais, domin ba aljani ba ko wuta ne shi to bai isa ya raba shi da Ibna a cikin duniyar nan ba. Yana fatan ko bayan sun mutu ta zama uwar gidansa a aljanna. Wani daga cikinsu ya kama hannunsa ya nufi wata hanya da shi. Ba su jima da tafiya ba sai gashi sun bullo cikin taron aljanu kala daban-daban, kowa da abin da yake yi. Nan da nan kallo ya koma kansu. Shi dai bai wani abu ba, yana dai kallon su ne da yadda suke, wadda ya kama hannunsa kawai tafiya suke ba tare da sun yi wa juna magana ba. Wani gida suka nufa mai kyan gaske wanda shi bai taɓa tunanin ma akwai sa a cikin jerin gidaje irin wannan ba. Suna shiga cikin gidan mamakin sa ya ninku fiye da na ganin gidan ma, domin kamar wata babbar masarauta haka yake ganin gidan. Ga wasu mutane kyawawa a zaune suna karatu. Karatu ne mai matuƙar daɗi da daɗin saurare cikin tattausan murya mai cike da nutsuwa. Gaban wani tsoho suka isa, wadda ya je ya kai gaisuwa, sannan ya masa jawabin da bai fahimci komai a maganar ba, domin da irin yaren da suka fara masa magana yake masa magana. Shi ma da ya gama ne ya maida masa da amsa. Bayan sun kammala ne mutumin ya dubi Nasir da Larabci ya ce a nan za ka ci gaba da zama, an kawo ka ne don ka ci gaba da karatu ka zamo ɗalibi a cikin wannan makaranta na Darul Islam. Ga tarin littattafai na addini a jibge a gefe guda an aje kusa da shi, an tabbatar masa da duk sai ya gama karanta waɗannan littattafai, idan ya gama da su tukunna zai tafi. Baki ɗaya hankalinsa ya tashi ainun akan me za a ce zaman karatu aka kawo shi yayi. Ina iyayensa, ina aikinsa, ina maganar masoyiyarsa? Wannan tsabar rainin hankali ne na aljanu. To haƙiƙa akwai yiwuwar ɓallewar rikici mai tafe da masifa a cikin makarantar nan tasu. Wani saurayi ne ya zo ya bashi hannu suka gaisa, bai yi miƙa masa nashi hannun ba suka gaisa. Saurayin ya yi murmushi ya ce sunana Yuzarsif, na ganka a cikin wannan makaranta na ji ka burge ni, idan ba damuwa za mu iya zama abokai. Banda shekaru masu yawa, yaro ne ni, duka duka shekara na 887 ne a duniya, kai kuma fa? Tashin hankali kenan, tashin basasa. To shi duka duka shekaran shi 27 ne, amma wai ga wannan mai ɗaruruwa wai yana kiran kanshi da yaro, ina ga shi kuma. Don haka ya haɗe yawo da ƙyar ya ce to in dai haka ne to ni ban ma ko leƙo duniya ba gaskiya, yanzu ban ma leƙo duniyan ba har ake tunanin haifar zuciyar, bare a yi tunanin haifar zuciyar kakana na 700 da na 107 kafin ma a zo kaina.
Dariya aljanin ya yi cikin nutsuwa ya ce, "Ka san bana gane komai a maganarka yanzu domin larabcinka bai yi nisa sosai ba, amma insha Allahu zan koya maka in muna tare." Nasir ya dube shi cikin tsakiyar ido ya ce, "Idan na gudu kuma fa ba mu tare?" Saukan mari ya ji a kumatunsa, an ba shi amsa da Hausa kamar yadda ya furucin da Hausa. "Babu inda za ka je, domin sarki ya ba mu ajiyarka, ya ce mu kula da kai banda cutarwa a gare ka. Haka kuma yana so ka zamo masanin addini ta kowane fanni, to ka kiyaye ambaton kalmar fita daga dajin Darul Islam." "Yaya maganar aiki na kuma? Ina maganar iyayena da sauran mutane na?" "Aikinka mun tura wani a madadinka, baka da matsala. Maganar iyaye babu abin da ya shafe mu, ka ji da kanka kawai." Daga nan Nasir ya shiga cikin damuwa. Daga wannan rana kuma ya shiga cikin ɗaliban Darul Islam. Karatu ba ji ba gani, cikin ikon Allah gashi Nasir ya ƙware a Larabci sosai, harshen shi ya faɗa, ba wanda ya iya Hausa balle Turanci a wajen, Larabci kaɗai da shi ake amfani. Cikin zafin naman gaske. A ɗaya ɓangaren kuwa aljana Suwaibatul Zabbar ta kawo musu wata uwar riɗa. Ai sai dai kuwa zafin naman Abdul bin Uwais ya ninka nata, domin kuwa kafin ta ankara ya warce Bilkisu sun koma gefe guda sun faɗi ƙasa. Hakan ba ƙaramin sa sake ɓata mata rai yayi ba, don haka ta ja da baya haɗi da sa uban ihu. Ta yi wani mugun girgiza ta koma wata gabjejiyar halitta mai matuƙar ban tsoro da hatsari, ta faro su kai tsaye tana feshin wuta mai mugun kauri da tiriri daga bakinta. Daga ganinsa idan ya sauka a jikin mutum babu abin da zai hana fatar jikin mutum ta kwaile. Hakan ne yasa Abdul ya sauya tashi halittar zuwa halittar da ta fita ta muni ainihin. Ya saka jelarsa ya wabta Bilkisu ya jefa ta cikin wata jakar fatan da take rataye a ƙasan wutsiyarsa. Kai tsaye suka fara azababben yaƙi wadda za ka rantse da Allah ta tarin rundunan aljanun duniya ne suke fafatawa a filin wannan daji cikin nufin juna da mugun nufi. Dajin baki ɗaya ya fara amsa amo da yadda yake amsa amo tamkar manyan mayaƙa na jinsin aljanu ne suka baje kolin faɗa a junansu. Ita dai Bilkisu tana adane a cikin wata baƙar jaka, sai wutsul-wutsul take, bakinta ɗauke da fatan nasara ga masoyinta Abdul Jalal. Suna fafatawa ne Gimbiya Suwaibatul Zabbar ta shammaci Abdul Jabbar bin Uwais, ta wabce jakan da Bilkisu ke ciki, ta ɓace ɓat ta fice daga gun. Sai dai kuma tana bayyana ta ga manya-manyan hadiman Abdul Jalal a tsaye cikin shirin ko ta kwana. Bata damu da su ba domin ta san a gefen fagen fama Jalal ne kaɗai zai iya ja da ita, domin shi ɗin ma ƙarfinsu ya kusa ya zo ɗaya ne, sai ya haɗa mata da dabarun yaƙi. In ma har hakan ɗin ne, da dabarun yaƙi na manyan mayaƙa zai iya ƙwatar kansa daga gare ta. Bata jira komai ba ta afka musu da yaƙi, sai dai abin mamaki suna tsaye sun ƙi maida mata da martani ko alama, kawunansu a ƙasa irin yadda suke mata a zamanin suna soyayya da Abdul ɗin. Hakan ne yasa ta ji daɗi domin ta tabbatar da cewa ba su cikin faɗan nan nata da Jalal. Don hakan ta saki jikinta ta ciro Bilkisu ta riƙe ta a wulaƙance tana dariyar mugunta akan kisan da za ta mata take tunani. Wuf ta ji an yi sama da Bilkisu, abin da ya mugun razanar da ita kenan, ta kasa ɗaga kanta domin ta ga wanda ya ƙwace Bilkisu daga hannunta. Sai dai jin dariyar Jalal da ta ne ya tabbatar mata da shi ne ya amshe Bilkisu daga gare ta. Wata uwar ƙara ta sa ta faɗi a gun tana gumza da gurnani. A lokacin hadiman Jalal suka dinga tuntsirewa da wata irin mahaukaciyar dariya suka zagaye ta. Ranta idan ya yi dubu ya ɓaci, don haka ta miƙe cikin fusata da nufin ta musu kan mai uwa da wabi, amma ina, labarin ya sha bamban domin wani kalar yaƙi da suka fara mata mai matuƙar wahala da ɓadda mutum a filin daga. Dole ba don taso ba ta arce daga dajin baki ɗaya, zuciyarta na ta farfasa, jikinta duk jini, tana so ta samu ta fice daga dajin ne ta samu ta tsira. Aiko tana ficewa daga dajin ta yanke jiki ta faɗi tana mai da numfashin wahala. Wani katon tsuntsu ne baki ya zo ya ɗauke ta ya sama da ita, lokaci kaɗan ya ɓace ɓat. Tafiya mai nisa suka yi sannan tsuntsun ya sauka a wani daji mai matuƙar ababen ban tsoro da al'ajabin gaske. A hankali ya ajiye ta lokacin da ta gama fita daga hayyacinta kenan, ya girgiza ya koma sarkin baƙaƙen aljanu Zayyanul Murrash. Wani magani ya ɗauko ya shafa mata a raunin jikinta, ta buɗe idonta, sun sauya matuƙar sauyawa.
Jini ne kwance a cikinsu babu kyan gani. Cikin ɓacin rai ta miƙe a tsaye, a cikin bazata ta kai masa wani duka. Tsawa ya daka mata mai firgitarwa wadda dole sai da ta nutsu ta dinga sauke ajiyar zuciya. Ni da ke yanzu duka abin harin mu ɗaya ne, don haka na ceci rayuwarki akan sharaɗin zan miki abu guda biyu idan kin yarda. Shin Suwaibatul Zabbar za ta haɗa kai da Zayyanul Murrash? Wani mataki Abdul Jalal bin Uwais zai ɗauka kan Gimbiya Suwaibatul Zabbar? Mamaya kenan. Kashi na 14. A gefe guda kuwa Zayyanul Murrash ya dube ta fuska ba alamar wasa ya ce, idan kin aminta za ki ƙwato min yarinya ta sarauniya Raqiyatul Zayyanul Murrash, zan yi miki abin da kike so. Sannan sharaɗi na biyu, za ki kashe masoyiyar Abdul Jalal bin Uwais. Hakika ne zan taimaka miki ta yadda za ki samu nasarar kashe ta cikin ruwan sanyi. Dariya ta bushe da ita kamar an tarwatsa dutse, ta murtuƙe fuska ta dube shi ta ce, na san ka baka da amana, baka san darajar alkawari ba sarki Zayyanul Murrash, domin kuwa cin amana a cikin ibadar ku take, ha'inci kuma a cikin jinin ku yake, yaudara kuma taken ku kenan. Amma duk da haka bara ka ji wata magana guda ɗaya, zan amince da wannan sharaɗin naka idan kai ma ka amince da sharaɗina. Ka yi sani cewa idan na kashe Bilkisu na kawo maka Raqiyatul Zayyanul Murrash, idan ka ci amanata ta hanyar cutar da Jalal ɗina, na rantse da sarkin da ke busa ma matattu numfashi, da ni da kai da ita tare da duk magoya bayanka, sai na halaka ku na ɓatar da ku daga doron duniya baki ɗaya. Kasancewar na fi kowa baƙin hali da baƙar zuciya da taurin kai har ma da ɗacin rai a cikin jinsinmu, kai ka san da haka. Don haka ka tabbatar da cewa baka da burin ɗaukar fansan abin da Jalal ya yi ma ‘yarka Raqiyatul Zayyanul Murrash. Sannan ina son ka sani zan shafe babin duk wasu masu bautar gunki da tsafi a wannan duniya. Ka san dai zan iya ko? Wata banzar dariya ya kwashe da ita mai ban takaici ga wadda aka yi ma. Ya nuna wani madubin tsafin da ke cikin ɗakinsa. Hoton Bilkisu da Jalal bin Uwais ya bayyana a kwance. Tana kwance jikinsa yana shafa cikinta yana murmushi, inda ya kai bakinsa ya sumbace ta a ciki ya ce, ya ke hasken idaniyata, muradin zuciyata, farin cikin raina, yaushe zaki sanyaya idaniyata da kyakkyawar ɗiya ko kuma ɗa? Shafa fuskansa ta yi tana maida masa da martanin sumbatar da ya yi mata a fuska ta ce, ina roƙon Allah ya bani yaro kyakkyawan gaske kuma jarumi haziki kamar ka masoyina. Bakinta ya rufe yana murmushi ya ce, in dai a san raina ne, na fi son a ce kin haifi yarinya kamar ki sak, da irin halayyarki na tabbata da zan fi kowane uba samun farin ciki a duniyar nan. Wata uwar ƙara Suwaibatul Zabbar ta saka ta dinga marin fuskarta tana yagushin fuskarta da kuma sauran shashin fuskanta ganin wannan babban lamari. Sarki Zayyanul Murrash ya barke da dariya ce, na rantse da abin bautata idan kika kashe yarinyar nan kin gama da duk damuwarki. Sannan idan kika maido min da ɗiyata zan baki mamaki ta hanyar zamowa hadiminki. Kin san dai na kasance ɗaya daga cikin masu cika alkawari. Bana wasa da rayuwar ɗiyata guda ɗaya tal wadda na mallaka a rayuwata bayan na sha gwagwarmayar rayuwa. Saboda haka ki amince da buƙatata, ni ma na amince da taki buƙatar ɗin. Jin batunsa ne sa Suwaibatul Zabbar ta amince da maganarsa, ta dube shi ta ce, ka san babu wata yarda ko aminci tsakaninmu, wannan ma kawai haka Allah ya ƙaddara, don haka babu buƙatar ka zama hadimi a gare ni. Bayan cikar burin kowa daga cikinmu, to kowa ya ɓace daga duniyar kowa kawai. Ya ke Suwaibatul Zabbar, ki sani cewa hakan ya fi komai sauƙi a gare ni. Ba tare da shakkar komai ba Suwaibatul Zabbar ta yadda da duk tsarin da Zayyanul Murrash ya tsara, ta ɓace tana sheƙa dariyar nasara da mugunta. Wasa-wasa Bilkisu ta zo ta fi Abdul Jalal damuwa da rashin haihuwa, wadda sai da ta kai su ga ta samu waje ta ɓoye kanta tana kuka, tana kuma addu'ar Allah ya ba su haihuwa da mijinta abin santa Abdul Jalal bin Uwais. Ta manta da babu haihuwa tsakanin mutum da aljani. To Abdul Jalal bin Uwais tun da ya yi tambaya ga malamai da dama suka tabbatar masa da cewa babu haihuwa tsakanin jinsin aljanu da mutane, ya shiga cikin damuwa matuƙa domin yana matuƙar buƙatar haihuwa. Ba da kowa kuma yake son haihuwa ba sai Bilkisu, amma yaya zai, dole zai danne abin nan a ransa ya ɗauki matakin daina yi mata maganar samun haihuwa. A duk lokacin da ta keɓe kanta.
Tana kuka yana ganinta, sai dai bai san abin da zai mata ya sanyaya mata rai ba, domin bai da abin da take buƙata a gare shi. Haka bai san kuma ta inda za a iya samo mata ba. Sai dai shi ma ya koma gefe ba tare da ta gan shi ba, ya yi ta kuka yana ƙarawa yana kallon ta cike da mugun tausayin kansu. Kasancewar yanzu Suwaibatul Zabbar ta daina kawo wa Bilkisu hari, hakan yasa take samun damar zagayawa ko ina a cikin ɗaki cikin nutsuwa da kwanciyar hankali abinta. Baki ɗaya ta ɗauka sun ɗauka dukansu ta haƙura ne da Abdul ɗin, duk da shi ya san abu ne mai wuya a ce Suwaibatul Zabbar ta fasa cika burinta ko ta fasa kashe Bilkisu, to sai dai idan akwai abin da take shiryawa a gare su. Hakan yasa bai wani sakewa ya bar Bilkisu tana yawo ita kaɗai ba, yakan haɗa ta da manyan sadaukan jarumai waɗanda suke take mata baya duk lokacin da ta fita yawon rangaji ba tare da sanin shi ba. Kwata-kwata Bilkisu ta manta da wacece ita, hakan yasa ta manta da iyaye da ƴan uwa da kuma ƙawayenta. Abu ɗaya ne kawai take iya tunawa da shi, masoyinta Abdul bin Uwais. Lokuta da dama ta sha tambayarsa me yasa ita bata kasance irin jinsin shi ba, me yasa ta zo a wata halitta ta daban. Sai dai ya murmushi ya ce babu yadda Allah baya iya halittar bayinsa, duk yadda ya so haka yake yin su. Bayan ke akwai wasu halittu kala daban-daban da yawa a kewaye da duniyan nan, don haka yake samu yake kashe mata baki daga yawan tambayoyin da take masa. Suwaibatul Zabbar bata zame ko ina ba sai dajin da aka rufe Raqiyatul Zayyanul Murrash. Ta sha fama da yaƙi da masu tsaron wannan daji kan ta samu damar shiga inda aka kulle Raqiyatul Zayyanul Murrash. A daidai lokacin da ta yi arba da ita baki ɗaya sai da komai ya kwance mata. Ta ƙame ta koma tamkar gunki, ba alamar motsi tare da ita balle a samu rai a jikinta. Kamo wani aljani ta yi ta bashi umarnin ya maida Zayyanul Murrash wadda take yadda take kai, amma sai kawai ya sunkuyar da kanshi ƙasa ya ce ki gafarce ni ya ke sarauniya, hakika babu wanda ya isa mai da ita cikin siffarta sai masoyinki ko abokiyar gabarki Bilkisu. Kaf faɗin duniyan nan su ne za su iya maida ta yadda take. Cike da fusata ta dube shi ta ce akan menene wancan jaririyar bil'adaman za ta iya abin da ni ba zan iya ba? Sake nusar da kansa ƙasa ya ce ki gafarce ni saboda ita ce matar sarki a halin yanzu. Ta jima da zama ɗaya daga cikin jinin sarautar nan domin ta samu damar kwanciya da sarki shimfiɗa guda. Takaici ne ya taso ya dunƙule mata zuciyarta baki ɗaya, wadda ya sa ta kasa ko furta kalma guda. Ta juya da nufin ta bar wajen, sai kuma ta tuno babu mamakin idan ta ɗauki gangar jikin Raqiyatul Zayyanul Murrash, mahaifinta tun da ƙwallo ne kuma shugaba a cikin matsafa zai maida ta yadda take. Don haka ta sunkuya da nufin ɓamɓare ta daga ƙasar ta ce wannan takaitacce kenan. Ta yi ta yi ta cire ta amma ta kasa. Daga ƙarshe wani baƙin jini mai muni ne ke ya fara fita daga ƙasar wajen. Aljanin da ke wurin ya risina ya ce ya ke gimbiya ki sani wannan jinin fa jikinta kike walaha ne, wadda hakan ya sa take zub da jini. Lallai Jalal ya bani mamaki, yaushe ya zama haka? To da zan rasa duk abin da nake da shi, ko zan rasa duk abin da nake da shi, sai na kashe Bilkisu na fitar da Raqiyatul Zayyanul Murrash daga wannan halin domin cika alƙawarin da na yi wa mahaifinta. To fa, yayin da shi kuwa aljani Zayyanul Murrash kai tsaye wasu baƙaƙen aljanu ya kira ba su umarni su je ga Bilkisu da Nasir su tabbatar sun yi bayanin, wai su je gidajen su Bilkisu da Nasir su tabbatar sun yi bayanin yadda aka yi Abdul Jalal ya sace musu yara. Hakan kuwa aka yi, take suka ɓace suna masu bin umarni. Kasancewar yanzu iyayen Bilkisu babu abin da suka sa a gaba sai zuwa gun manyan malamai domin a taimaka a taya su da addu'a, da kuma iyayen Nasir, inda suka je inda Zayyanul Murrash suka kafa dandali na manyan malaman suna da shela sun zo wa'azin ƙasa ne a garin wadda duk shekara ake yi. Wannan ya sa mutane suka dinga ba wa iyayen Nasir shawara su je gare su ko za su dace. Bayan sun je sun bayyana musu damuwarsu ne da fatan Allah ya sa su dace da kuma batan yaransu waɗanda suke masoya ne suna dab da aure. Rana guda aka waye gari babu su babu labarinsu. Babban malamin ya ce a bashi lokaci ya istihara don ganin abin da ke faruwa. Bayan wani lokaci ya fito cikin wani irin hali na alhini ya ce ba zan iya ce komai ba sai an zo da iyayen yarinyar nan, musamman mahaifiyar yarinyar Hurera. Hakan kuwa aka yi, aka je aka zo da su, aka ga wa Malam Ahmad yadda aka yi, ya ce su je Allah dai ya bayyanar da gaskiyar lamari. Bayan sun je ne malamin ya dubi Hurera ya ce, ba mu labarin abubuwan da suka faru da ke na al'ajabi da ban tsoro da mamaki a kwanakin baya. Nan Hurera ta fashe da kuka, ta yi ƙasa da kai tana addu'a da fatan Allah ya sa yau ta samu damar ba da amsa, bayyana abin da ta yi shekara da shekaru tana son bayyanawa ta kasa. Malamin ya dube ta fuskansa da murmushi ya ce, ke nake saurare Hurera. Cikin mamaki ta ji bakinta ya buɗu, ta fara zayyano duk wani al'amarin da ya faru da ita a cikin gidanta. Mamaki da tausayi suka baibaye mutanen da suke gun baki ɗaya, kowa kallon Hurera yake yana goge hawayen tausayinta da ke zubowa daga idonsa. Sauƙin guda ɗaya ne, lokacin da suka ɗauke ni sun daina cutar da ni, kawai makaranta suka sa ni a ciki wadda mutane ne mata duka irina ne. Muka yi ta koyon karatu na sauran littattafan ilimi zuwa lokacin da na buɗe ido na ganni a ɗakina. Amma kuma daga wannan ranar da na ganni a ɗakina, to daga wannan ranar Bilkisu da Nasir saurayinta suka ɓata. Malamin ya dube su ya ce, to abin da ba ku sani ba shine yarinyar ku Bilkisu ita ce ta jawo wannan matsalar ta hanyar jifan sarkin fararen aljanu da ta yi wata rana da ya je makarantarsu domin yaƙi da mugayen baƙaƙen aljanu da suke shiga jikin yaran makaranta suna zaluntar su. Ita kuma ganin shi da ta yi a siffar baƙin kare ne ya sa ta jefe shi, wadda sai da ta fitar masa da jini a jikinsa, wadda wannan jifan da ta yi mishi ne ya fusata shi, ya zai ɗauki alwashi sai ya ɗauki fansa a kanta ta hanyar mata mummunan kisa. Hakan ya sa ya kasa samun kwanciyar hankali, wadda ya kasa samuwa kasancewar yarinyar ku Bilkisu tana da riƙo da addini yadda ya kamata, ita ɗin kuma ma'abociyar karatun Alƙur'ani mai girma ce, wannan yasa ya kasa samun galaba a kanta. To daga wannan rana da ya fara bayyana a gare ta ne ya fara son kashe ta, amma ya kasa samun nasara saboda tana da ilimin addini kuma tana aiki da iliminta. Ya nuna Hurera da yatsa ya ce, ke kuma kin kasance jahila ce ki dahuma, fadawansa ne suke wasa da ke kasancewar ki jahila wadda babu abin da kika sani sai jahilci da bin yan bori da malaman tsubbu. Sannan a duk lokacin da suka bayyana a gare ki babu abin da bakin ki ya iya daga ihu sai zagi da kin bani kin lalace. Kin yi matuƙar digiri a wannan go, kin yi digiri a fannin masifa da rashin ragowa, amma a ɓangaren addinin ki babu abin da kika iya sai tarin jahilci. Kin ci sa'a lokacin da suka ɗauke ki wani gagarumin al'amari ya faru da sarkin su ne, wato abin da ya faru da shi ya kamu da soyayyar ɗiyarki Bilkisu, don hakan ne da ya ɗauke ki sai ya kai ki makarantar aljanu ta mata ya ajiye ki, ya yi umarni a koya miki karatu da addini yadda ya kamata. Daga ƙarshe idan ba ku manta ba, akwai ranar da layin ku ya ruɗe da wani ihu da koke-koke wadda aka rasa wani irin ihu ne, to ba komai ba ne. Iyayen Nasir suka jinjina kai tare da wasu mutanen layin ɗin waɗanda suke gun 'yan jin ƙwaƙwaf irin su Hurera. Ya ce to a wannan ranar ba komai ya ka haka ba face aljanun da ya turo su dawo da Hurera, su ɗauko yaranku. Koke-koken da kuka dinga ji ko Bilkisu ce take addu'a, don haka suke azabtuwa suke ƙonuwa suke wannan koke-koken. Amma daga ƙarshe sun yi nasarar ɗaukar ta, suka kuma je suka ɗauke Nasir. A yanzu haka Bilkisu ta jima da mancewa da wacece ita saboda wani maganin mantau da aljanin nan ya bata. Yanzu haka ya jima da aurenta, suna cikin farin ciki. Nasir ya kai shi wani daji ne inda wata makaranta take na matasan aljanu mai suna Darul Islam, wanda duk wanda ya shiga cikin wannan daji to sai ya yi shekaru 40, wani kuma 65 kafin ya samu nasarar fita daga wannan daji. Wannan shine gaskiyar abin da na gani game da yaranku. Tashin hankali ne ya bayyana sosai a fuskan mutanen wajen. Yanzu ya za mu yi kenan? Haka suka dinga jin wani yanayi, suka ɗunguma suka koma gida, kowa cikin tashin hankali da neman mafita. Yayin da kuma labari ya baza gari inda ya sauya, Bilkisu ce ta jawo yaƙi da sarkin aljanu, yanzu haka tana gunsa har saurayinta, ƙila ma ya kashe saurayinta ne ya aure ta ita kuma. Malam Aminu ba a bar shi a baya ba gun jinjina wannan lamari da neman mafita. A lokacin da labari ya same shi, kasa haƙuri ya yi sai da ya je gidan su Shema'u Yahaya ta raka shi gidan su Bilkisu don jin magana daga bakin Hurera, inda ya ƙara tabbatarwa ya yadda. Ya amsa musu da cewa idan za su amince to a koma gun malamin nan a yi masa kwatancen dajin da aka kai Bilkisu, ya je ya ƙwato ta. Haka zalika zai iya zuwa ya ƙwato Nasir. Iyayensa ma.
Sun shafa ma idanunsu toka ne, suka ce idan ya kuskure ya ƙara maganan wata yarinya Bilkisu, to haƙiƙa sai sun tsine masa. Ya manta da duk yadda aka yi aka azabtar da shi a kanta, ko ya manta da yadda aljanu suka so halaka shi a kanta ne? To kar ya kuskure ya ƙara wannan magana. Bawan Allah Malam Ahmad ne ya kame kansa, ya kama azumi, sallar dare da karatun Ƙur'ani kan buƙatar Allah ya fito masu da yaransu lafiya. Huriyar sai kawai buɗe makarantar dare ta cikin gida, ta fara koyarwa yaran mata da kuma matan aure, wadda duk lokacin da za a fara karatu da sanda za a gama karatu, addu'ar da take buƙata kawai yaran nan kuɓutar yara ita ce abu na farko da take yi a makarantar. Wasa-wasa Malam Ahmad ya sauke Alƙur'ani, ya sake saukewa. Koyaushe yana sadaka, yana ƙara ƙasƙantar da kansa ga Ubangiji akan wannan lamari. Yau da yana cikin bacci ya mafarki da Bilkisu na kallonsa tana masa murmushi. Tafiya take cikin wani kyakkyawan gida mai kayan alatu kamar wata masarauta. Yana kallonta yana son mata magana, amma ga dukkan alamu ita ba ta so ya mata magana, don sai sauri take yi tana so ta ɓace masa. Aiko ta yi nasarar ɓace masa. Bayan ta ɓace ne ya ga wani ɗaki ya shiga. Yana shiga ya ga kyawawan samari suna karatun Ƙur'ani da murya mai daɗin sauraro. Kamar an ce ya dubi nan, ya ga Nasir ya yi kyau, ya ƙara haske, fuskansa ta yi wasai, sai karatu yake. Kiran sallan asuba ne ya tada shi daga mafarkin da yake. Godiya ya yi wa Allah don ya fahimci yaran shi na cikin nutsuwa, ba su tare da damuwa ko kaɗan. Bayan ya dawo daga masallaci ne ya sadaka ya ba wa Huraira labarin mafarkinsa. Wannan kenan. Kafin daina rufe wannan babi, a can Darussalam kuwa Nasir ya saje da su, ya yi fari, ya yi ƙiba kamar ba shi ba, harshensa ya karye kamar balaraben asali, yana rayuwa irin ta aljanu. Duk sanda ya tuno da inda ibnarsa take da iyayensu, sai dai ya yi kuka ya gode wa Allah kawai. Yuzasif ne abokinsa, don haka shi ɗin ma yake ba shi haƙuri duk lokacin da ya shiga halin kewar gida da masoyiyarsa. Baki ɗaya Bilkisu ta ɗauki muguwar damuwa ta ɗora wa kanta kan rashin haihuwa, abin da ke matuƙar damun Abdul kenan, inda ya sa shi damuwa fiye da yadda take damuwa, domin ya yi ma kansa alƙawari duk abin da take so sai ya samo mata in dai akwai shi a duniya. Yanzu ya zai yi da wannan lamari? Malaminsa ya shaida masa in yana son farin ciki to sai dai ya maida ta cikin jinsinta, ta auri jinsinta, shine kaɗai zai sa ta samu haihuwan da take nema. Zai iya kuwa? To idan ya maida ta, ya zai da tarin soyayyar da yake mata? Yaushe ma zai iya haƙuri da ƙaunarta ya maida ta cikin duniyarta ta auri wani wadda ba shi ba? Lallai akwai babban ƙalubalen rayuwa a tafi a gare shi, daga shi har ita. Ya san yadda yake son ta haka take son shi, to ba ƙaramin lamari ba ne a ce za a raba su ƙwarai kuwa. To ma abin tambaya a nan, yaya zai yi da wannan matsalar? Zai sadaukar da farin cikinsa ne domin samuwar buƙatar masoyiyarsa, ko kuma yaya zai kasance? To koma dai menene, sai dai duka duka in ce alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan zan dakata a cikin littafin Mamaya kashi na 1 da 4. Mu garzaya zuwa kashi na gaba, wato kashi na 15, domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.